Updating nashi zai kawo ma haka. To yayin da ya kawo ma haka, sai ka ci gaba da processing da muka nuna ma na farko. Kafin mu je kai tsaye ga wannan bidiyon, duk applications da za mu yi amfani da su a cikin wannan bidiyon akwai su a Play Store. Da wanda bai san me Play Store ba, sai mana magana a comment section. Insha Allahu za mu nuna mai yadda zai amfani da Play Store ba tare da ta bashi matsala ba. Domin haka mu je kai tsaye ga wannan bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa da abokan arziki, yau ma mun dawo muku da sabon bidiyo yadda zaka ɓoye applications naka ba tare da wani applications ba. Zaka ɓoye su a menu ka kamar yadda kuke gani. Yanzu wannan menu mu ne, zamu iya ɓoye application kenan wanda ba za mu kalle shi a nan ba, kuma bayan muna amfani da shi ta hanyar da yanzu zan nuna muku. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farko har zuwa ƙarshe domin mu nuna muku hanyar. Abin da ake buƙata za ka yi da fari, za ka ɗan sa hannunka kan screen, yatsanka guda biyu, sai ka yi zooming, ka ɗan jawo shi ciki kaɗan haka, zai kawo ka waje kamar haka. In ka ɗan yi zooming da yatsunka biyun, sai ka taɓa menu. In ka taɓa menu, gashi zai kawo ma options da yawa, sai ka ɗan shiga na sama, sorry, ba nan ba, sai ka taɓa na sama, hide apps kenan. Kana shiga zai baka alaman plus kan cewa ka shiga ka yi adding nasu. To gashi ya kawo mana duk apps namu a daidai nan wajen, sai mu zaɓi wanda muke so ma mu ɓoye ɗin kenan. Sai mu zazzaba, ya dangana da yanayin kai wadda kake so ka ɓoye kawai. Bayan ka gama marking nasu gabaki ɗaya, kawai abin da ake buƙata ka yi, sai ka yi back, ka yi baya. To kun gan su gabaki ɗaya daidai nan. Abu na gaba da zamu je kai tsaye, akwai alaman settings a can gefe. To wannan shine alaman da zai saka ka sa pattern kan kai tsaye kawai, wanda ko da wani ma ya shigo zai requesting pattern kenan. After this ka gama gabaki ɗaya, sai ka fito kawai, ba za ka taɓa samun su a menu ka na nan ba, sai ka sake shiga da ka shiga ɗazun ka ɓoye kenan. Bari mu sake komawa wajen ku kalla. To kun ga yanzu muna shiga inda muka ɓoye, kun ga ya nuna ya yi requesting pattern. Muna sawa kawai ga apps namu nan, zamu iya amfani da su ta nan directly. In muka yi niyya kuma zamu iya cire su. To a gaskiya muna so mu ƙara wani ma, zamu iya amfani da alaman plus domin adding ɗin wayansu apps ɗin in muna buƙata. Kuma za mu iya shiga directly kowane apps ta cikin kowane app, za mu iya shigan shi ta ciki ba tare da mun sake cire shi ba. Za mu shiga ta ciki kuma mu fita normal, yana ɓoye kan cewa babu wanda zai gane gashi da wani application muke amfani. To kun ga yanzu gashi mun fita, sai mu sake komawa ciki. Kafin nan za mu kalli apps namu da muka ɓoye kai tsaye kenan. Ga su nan duka kun kalle su a nan. In muna buƙatan ƙarin wani, sai mu ƙara. A cikin wannan process ɗin da muka yi, mun yi amfani da XOS launcher da kuma HI High launcher kenan. Domin saita shi permanently za ka yi amfani da always, in kuma kawai kana so ka saita shi na ɗan wani lokaci ne, sai ka yi amfani da just one. Process ɗin da muka yi amfani da shi a farko, wannan process ne wanda kafin ka yi updating nashi. To process ɗin da za mu yi amfani da shi a nan gaba kuma process ne bayan ka yi updating nashi. Bari mu je kai tsaye ga updating nashi, zai kawo ma haka. To yayin da ya kawo ma haka, sai ka ci gaba da processing da muka nuna ma na farko. Ka ɗan danna screen ɗin, zai kawo ma haka, ka shiga menu. In ka shiga menu, kafin nan shi akwai ɗan bambanci da wancan da yake ka yi update. To shi za ka ɗan ja ƙasa ne, ba za ka same shi a farko ba. In ka zo ƙasa za ka samu icon cache, icon cache. To shi anan ne wajen inda za ka yi hiding ɗin apps naka. To kun kalli apps namu ga sunan kaman na farko normal normal da yake launcher ɗaya ne. Da masu amfani da high launcher su ma wajen ɓoye applications, shi ma direct za ka ɗan matsa. Bari mu saita launcher tukun. Muka saita launcher, shi ma process nashi kaman XOS ne, amma bari mu wannan. So already kawai daga ka riga da ka saita shi a fuskan wayanka, shi ma za ka dawo ka ɗan matsa fuskan screen ne da yatsa biyu, sai ka zo desktop settings. Shi ba menu za ka kalla ba. To bayan ka zo desktop settings, sai ka duba, shi ma za ka kalli icon cache, za ka ja ƙasa ne, sai ka lura a hankali icon cache. Kana shiga shi ma zai buɗe ma waje kamar haka. Za ka kalli alaman plus a ƙasan. Yayin da kana kallon alaman plus, kana dannawa zai kawo ka wajen applications naka, sannan ka zaɓi wadda kake so sai ka kulle.
Wayannan launchoci ne wanda suke bamu dama mu ɓoye abubuwa ta cikin su ba tare da kowa sani, wanda mun san dai a irin normal yawanci Infinix da su Tecno ba su da irin wannan abun, sai dai son shi ma na da irin nashi na karan kanshi. To amma in ka bi wayannan launchocin, su ma za su baka dama ka ɓoye akan wayanka ba tare da wani ya gane kan cewa launcher ka ɓoye applications naka ba. Domin cirewa kuma, daga mun zo mun cire tick tick namu, shikenan kawai, already ya riga da ya fita, mun riga mun cire su waje. Muna fita menu mu za mu kalle su. Bari mu yi back, mu fita gabaki ɗaya kenan. After this, muna fita menu mu, to duk applications namu da muka ɓoye already sun riga da sun. Mun gode, mun gode da kasancewa da Borno Free Tricks. Domin iya saita na'urar ka ko kuma iya gyara na'ura cikin sauƙi, ku kasance da mu a wannan channel ɗin. Mun gode.